Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya kara ma lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi. Shi ne ya halitta mu don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi, kuma ya bayyana mana ma'anar rayuwa da mahimmancinta da yadda take, ya sanya ta kashi biyu. Akwai wacce da ba mu da wannan rayuwa, sai halitta mu ya ba mu. Allah al-muhyi, Allah al-mumit. Ta farko ɗin, bayan ya raya mu kuma zai karɓi ran, ya kasance mun mutu mun bar wannan duniyar kuma.
Allah ya samu cika da imani.
Amin. Ubangiji ka yi mana ƙarfin arzikin rayuwa muna musulmi masu imani, ka ba mu ikon cikawa muna musulmi masu imani. Allah, kamar yadda mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama, Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi firdausi da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Kuma ya jama'ar musulmi, idan fa Allah ya tashi bayi, to an shiga kuma rayuwa ta biyu. Ita damar rayu, kuma Ubangiji ya karɓi rayuwar, kuma ya sake tayar da mu. To can gaba kuma babu sauran mutuwa. Kuma a wannan rayuwar ta farko, A nan tsarin sakamakon rayuwa ta biyu yake, kuma ya danganta ga aikin da mu bayi muka yi, wanda manufar rayuwar farko ɗin da Allah ya halitta mu ya sanar da mu cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To kaga jama'a, mu ƙara wa junanmu barka barka mu al'ummar musulmi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. A ce maka mutum gashi ya san dalilin zuwa duniya, ya san kuma bayan wannan rayuwar akwai ta biyu, ya san kuma wannan rayuwar ta farko a nan za mu yi aikin neman jin daɗi na har abada a rayuwa ta biyu cikin aljanna a lahira. To kaga almuslimu, mutumin da yake musulmi, yana tafiya ne ala siratillahi almustaqim, a bisa ga tafarki, wato tafarki na gwadabe na Ubangiji mai ƙaƙƙe har zuwa aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. To kullum na daɗa nanata mana mu sani, waɗanda ba su yi sa'a rayuwa ba, su ba su san fa dalilin ma zuwansu duniya ba. Zato suke sashin kafirai duniyar ita kenan, ba su yi su maza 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 su hole a cikinta, kar su mutu ba su hole ba. To ku hole ta shekara nawa?
الذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Wanda dai ya ɗauka duniyar nan ita ke nan manufar rayuwa, to wancan mutum ko waccan mace sun tabka asara. Domin fi sabilillahi duniyan nan ga wanda yake tsammani iyakacin gurin jin daɗi kenan, to da wahala fa a wannan duniyan ma a shekara 100, ba kowa da kowa ba. To shi kenan daga ran da aka haifi mutum, ran da za a yadda ka zama mutum, a yi harka da kai sosai, jama'a aƙalla fa sai an kai wajen shekara 15 ko 20. Haka ne? Ko ɗan shekara 8 ma ya balaga. Wallahi Allah saboda tausayi ma, mala'iku masu rubuta lada da alhaki, to ƙaramin yaro ko ya yi alhakin Allah ya yafe, ba za a rubuta ba. In ya yi lada kuma sai a baiwa iyayensa da wanda suka masa tarbiyya ya yi aiki mai kyau ɗin, sai ku haɗa wa babansa ladan ɗansa da yawa tarbiyya, ko ku haɗa wa gyatumarsa ladan ɗanta ko ‘yarta da suka yi wa kyakkyawar tarbiyya. Ya yi ruɗu na yara ya zunubi, sai Allah ce wannan na yafe, kakku rubuta. Ta ka duba tausayi irin na Ubangiji. A buga shekara 1, shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kai sai ran da mutum ya yi mafarki ya zubar da mani ya balaga, to ran nan za a fara rubutu. To jama'a, idan sai da mutum ya shekara 15, shi kuma zai shekara mu ɗebo da ɗan faɗi kamar 80.
Ko kowa ne zai kai 80 ɗin? To an ɗebe 15, ko alƙalami ma ba a sa maka ba. Kuma idan mutum ya zo ban da shi a kansulolin ƙasarsu, an zo an duba sai a ce ai shekarunka bai kai ba. To duk ɗan adam haka za ka ce ai baka isa ba, baka kai ba, tsakanin daɗi da ɗaci ya ji ɗaya. To me ya ji? Kana ganin ka an ce ai kai kai shiru, kai yaro ne, dakata. Banda kai a wayan da za a tantance a zaɓa baka kai ba. Sai mutum ya fara cewa to ni dai ina girma zan yi kaza, don ya cinye 15 daga 80, baya cikin lissafi a ƙasarsu da za a ƙulla a kwance da shi. To an cire 15 daga 80, saura 65 ko? To don Allah daga ranar da ya balagan nan ya shiga cikin harkar masu gida da za a ce wane da wane magidanta, kai har yanzu da saurafa. Wallahi wani kafin a yarda cewa wannan hankali ya ratsa shi sai ya shekara 21 ko fiye. To a 80 an ɗebe 21, sauran 59. To da yake ilimi yana da gayar mahimmanci, tarbiya tana da gayar mahimmanci. Cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wanda Allah ya bashi taskiya da shaida, wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Manzo alaihi salatu wassalam ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya yin furuci ya faɗi wata magana a ce ai daga san rai ne ya sa ya faɗa. Allah ce baya wannan. Kaga shaida ta ƙare tunda Allah ne ya ba da shaida. To amma yana magana, yana aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ci manzo alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam yana sha, manzo mai tsira da amincin Allah yana aure sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haifi 'ya'ya maza, ya haifi mata. Saboda haka yana haihuwa, kuma shine jagoran talikai duka. In ana ce jagora mai mutum dubu kaza kaza, to in an zo neman jagora, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na kan gaba gaba ɗaya, tunda dukkan talikai shine shugaba, kuma zaɓi na Allah wanda Ubangiji baya kuskure.
Allah ya kara ma lafiya. Amin.
To kaga dai shugabanci za a koya, to daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a koya. Su daga ganin kufurci irin na kafirai da sharri da soke-soke da bin son rai irin nasu su kafiran, amma Allahi Turawa da Yahuda da kansu suka yi wa karatun duniyanci cin kaca, suka leƙa tarihi gaba da baya, dama da hauni, sai suka ce rigingimun da suka gallabi duniyan nan duka, suka ce Allah sarki, da manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana raye zai warware rigingimun, yana shan kofin madara bai gama ba zai warware ta. Su kuma fa ba sun yarda da shi ba, ba su fa ma musulunta ba. Amma wani babban malami ko Imamul Gazali ne a Masar ya ce talabtul ilma li ghairi llahi Fa abal ilmu illa lillah. Ya ce shi farko da ya shiga koyon karatu na ilimi kowane fanni, irin yadda ya zama bajimin malami din na, ya ce da farko fa shi fa ba dan Allah ya shiga neman karatu ba. Wanda ya ce to dan me? Dan a ce shi ne Alaramma. Kaga wanda ya shiga ilimi dan a ce shi ne Alaramma, sunan wannan lillahi? Ko kuma dan in ya yi karatu ya yi bincike a ce to ka zama farfesawa ne, ma'aikata kaza na ƙarƙashin ka, makami. Wanda ya karatu dan makami ana kiran ilimin lillahi? Wanda ya dan ya girgije wani ya ɗauki ‘yarsa ya bashi dan mata, da haka yi da gaske ilimi, sunansa ya yi lillahi? To ko so kake ka goge noma ko ka goge da ilimin sama jannati ko ma'adanai ko mai, inda dan wannan kai karatu kawai ka shahara, to ligairin lahi kenan. Ya ce to shi dai da farkon karatunsa ya ce ya yi karatu ne talabtul ilma li ghairillahi fa abal ilmu illa lillah. Ya ce wallahi da ya duka karatu, ya duka karatu, ya duka karatu, sai da ilimi ya juyo da akalar tunaninsa. Ya ce ba wani abin da zan yi in yi nasara sai dai in na yi don Allah. Ya ce to sai ilimin nawa sai ya hana ni bin son ran yin karatu don makami don kaza, sai na dawo aiki na don Allah. To kaga yadda ya faɗa, talabtul ilma li ghairillahi fa abal ilmu illa lillah. To kun ga in kana neman wanda tsautsayi ya kama a duniya a tarar da mutum bai san bihin ba, ya yi rayuwa ba karatu, bai san dama ba, bai san hagu ba, bai san gaba ba, bai san baya ba, shi kenan ya zama kayan banza. Allah ya kiyaye mu. Shaidan ya cuci wanda ya yadda zai zaman duniya ba ruwansa da karatu, to sai ya zama karen 'yan siyasa, ko ya zama ɗan agalandan ɗin 'yan dambe, ko ya zamanto mai murza shambara, ko kuma yaron masu kaɗa gurmi. Ai dai dole dai duniyar nan dole sai mutum ya san abin da zai kama ko? To ya ƙi karatu, ya zama kayan banza. Sai mutanen da ba masu kirki ba su ce a shiga a nemi zaune gari banza, ku sa shi ta ihu. In ɗan siyasa ne sai ce ka je kai zanga-zanga, ka ce wane naka sai ya yi. Ko ba haka suke faɗa ba ne? Sai ka yi. To kaga da ya ce sai ka yi fa, ba ya ce shi karan kansa sai ya yi ba ne. Shi kan sai ce to me yasa ka yi ɗan sai ka yi? Me yasa baka ce sai kai kanka ka yi ba? Sai ce to ai sun ce ne wai sai mutum an ga takardarsa ta sakandiri, shi kuma bai yi karatu ba, da haka yake ba nasa yancin sai wani ya yi, ba sai shi ya yi ba da kansa, kuma ba wanda ya hana shi faɗa fa, yake ce sai ka yi. To kai ba yasa ba za ka yin ba kai? Ya ce a shi bai karatu ba. Amin. Allah ya taimake mu da ya sa duka mu yan aljanna firdaus ne da rahamar Ubangijinmu. Jama'a, wanda ya zauna ya ƙi neman ilimi, to idan junin cuta yake so ya cutar, to ya cuta wa wa? To in mutum ya cuci kansa da kansa, to ai kuma cuta ta ƙare. To ya matasa, ya dattijawa, ya maza, ya mata, musamman mu al'ummar musulmi, don Allah mu yi karatun Alƙur'ani mai girma da hadisan manzan Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Dan mutum ya ce zai karatun Alƙur'anin ba ruwansa da hadisi, to sunansa ɗan tatsi ne. Allah ya mana tsari. Wanda kuma ce zai karatun Alƙur'ani, zai karatun hadisi, ba ruwansa da fiƙihun musulunci, ɗan tatsi ne na biyu. Allah ya mana tsari. Jama'a, mu daure mu duba Alƙur'ani fa. Farko abinda Allah ya ce: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq."
باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
To manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah na kan gaba a cikin talikai duka, dan shi Allah ya zaɓa ya ba shi tazkiya. Don managarta babu kamar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka ya ishe kama ko Ahadari muka karanta, mu ga cewa da mai Ahadari ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai ce kuma alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin, sai ce khatimin nabiyina wa imamil mursalin. To kaga shine cikamakin annabawa, wanda duk wani ya zo ya ce maka ga sabon annabi ka yadda, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika manzanci da annabci da shi, to wanda ka kama ɗin nan, da kai da shi kuna rundunar Iblis, in har shi ya yarda da hakan. Kuma wato sai Allah ya ce masa iqra, ikaratu. Ku duba girman martaba da daraja ta ƙwalƙoli gaba ɗaya ta manzan Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma sai Allah ya ce masa iqra, ikaratu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan ubangijinka, wato Allah wanda ya halitta. Dan Allah jama'a, mu tashi tsaye mu yi karatu. In ba kai karatu ba, ka zama kayan banza, ba ka da ilimi. Zuwanka duniya ka zo cikin nahisa. Allah ya kiyaye mu. Rayuwarka shi'umi a kanka, shi'umi ga abokan zamanka. Wa wanda ya zauna ya ƙi bin dokar Allah ta yin karatu. So da haka mu yi karatun nan, kowa Allah ya san gwargwadon fahimtar da ya bamu da damar da ya bamu. To mu yi da gaske sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare. Allah ka taimake mu. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allah ka ba mu ilmin abin da zai amfane mu, ka amfanar da mu ga ilimin da ka ba mu. Allah ka taimake mu kar mu shiga zirin masu ce ai sun gama karatu. A'a, mu muna nan a wazidna ilma. Allah ka ƙara mana ilimi. To kun ga duk wanda zai barna, to sai ya nemi zauna gari banza, wato mara karatu. To yanzu wani tunda ya san yadda zai iya karanta jaridu da rubuce-rubucen yanar gizo, sai ce shi dai ba ruwansa don ya iya karatu. Kai, ba wannan ake faɗa ba. Ilimi da ya amsa sunansa na tauhidi ne, da haka Allah ce fa'alam.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
To ku je ku nemi masana ilmu, wato ilmin nahawun Larabci. Fa'alam, kaga akwai fi'ilul amri wanda Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi ilimi.
Haka ne ma.
Kaga to ilimin nan tun daga fi'ili, fi'ilu amrin, wanda zai kuma fa'ilun marfu'un shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To me zai karanta mafa'ulun bihin? Sai ce annahu la ilaha illallah. Yadda al'amari yake, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. To wannan shine ilimi. In ba tauhidi, a radadadadada na karatunka na jarida ba tauhidi, ka tashi a tutar babu.
Allah ya kiyaye mu. Amin.
Alarammancinka na haddace Alkur'ani gaba ɗaya ba tauhidi, ka tashi a tutar babu. Don al'ilmu ɗin da Allah ya ce fa'alam, sai ce annahu la ilaha illallah. Yadda lamari yake, babu fa abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi Allah shi ne mahalicin kowa da komai, abin bautawanmu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su. Wanda duk aka raba masa hankali aka ce Ubangiji Allah biyu ne, kafiri ne.
Wanda sani.
In fa ya yarda. Kuma shi Allah gajiyawa ba ta shafarsa.
Na'am.
Shi ne mahalicin kowa, Allah shi ne mahalicin komai. Ko san da zai halitta kowa da komai ɗin, ba inda ya gaya ko aka kafa kamfani, wane kamacen, wane kamacen. Shi Allah wahidun fi zatihi, shi ɗaya yake a zatinsa. Wanda ya raba Allah ya ce biyu suke a zatinsa, ina aƙida 'yan ɗariƙo da haka suna rurrufawa, suna rurrufawa. Sai yara matasa suka ce kai, su ba su gane darasin fa sufaye ba. Suka ce in an ɓoye su a ɗaki, sai a ce musu shehun su ma Allah ne, su ma Allah ne, waye Allah ne? Sai a ce musu wai amma sirrul asrar ne, wai in ka fita waje kakka faɗa. Sai wayansu matasan 'yan ɗariƙun Tijjaniya sai suka fito suka yi ɓurare a duniya, suka ce su ne 'yan ɗariƙa ta haƙiƙa, 'yan haƙiƙa. Ka zama haƙiƙa fa na gaskiya ɗin kenan. Yawa, kaga wanda yake rurrufewa to na ƙarya ne, shi ma da kansa ya ce suna ƙarya. A ce musu wannan ne Allah, su ma su ne Allah, amma sun ƙi faɗa. Ya ce wannan yan maƙaryata ne. Shi da yake na haƙiƙa ne ya ce shi ne Allah, shehunsa ma Allah ne. Suka fito suna rawa da baza suna kewaye duniya, sai su kira wani ƙazami cikin dodanninsu da suka kira su shehu. Ya ce shehu wana ma, sai a gurinsu ai shi ma Allah ne a gunsu.
Allah ya kara ma lafiya.
Sannan kuma a ɓoyen suka yi. To kaga 'yan haƙiƙa kenan, su wasu sun fito fili sun faɗa, amma su munafukan sai a ɓoye. Amma shi su wayannan 'yan haƙiƙa suka ce su ne allolin kansu, suka ce shehunsu ma Allah ne, waye waye Allah ne. Zai su raba su wataya su buga ganga su daki matar da suka ga dama, su rungumi wacce suke so, su ce i komai ba komai. Da wanda ya ce a yi komai ba komai, cikin komai ɗinsa fa da zina, don ya ga idan mata ne a tuttuɓe, ko ba ka ba? Ya ce yi komai ba komai. A to amma kuma da zai fyaɗe a duniya tun ba je lahira ba, za a bashi ko za a kama shi? To ina kalmar shehunsa ta ba komai a duniya ma ba ta sha ba. In mutum ya je faɗa mata za a kama shi. Dan i komai ba komai, kunyanka ta tashi. To balle a gaban Allah wanda ya halitta duniya da lahira, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai suka ce su ba sai sun yi bauta ba, ko ba su yi sallah ba, dama ba su yadda za ta ba su komai ba. Idan suka ɓuya a ɗaki sai su ce su sallah da azumi da komai ba baya kansu ma. Sai ce Allah ma ai bashi suke bin sa.
Kun san dalilin da suke faɗan haka? Ba su yarda da Allah ɗin ba ne. Yanzu mutum zai ce yana bin mahaliccinsa bashi? Wa halitta mu min al'adami ila wujud? Allah, Allah ne. Wa yake rayar da mu? Allah, Allah ne. Wa yake ciyar da mu? Allah, Allah ne. Wa yake shayar da mu? Allah, Allah ne. Kai jama'a, a takaicen takaitawa, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa yake ba mu? Allah, Allah ne.
Allah ya kara ma lafiya.
To sai mutum ya ce maka shi rayuwar ma da yake yi, shi ba wata doka a kansa, ɗan hakika ne ko ɗan falsafa ne, an riga shi ban da shi a addini, ba zai bi shari'a ba. Sai su ce mana wasu ai hakikanin ganewarsu ba wata bauta Allah da za su yi, wai hakikanin ganewarsu ba sallah a kansu, hakikanin ganewarsu wai ba azumi a kansu, ba zakka a kansu, ba haji a kansu. Haka suke faɗa, kuma a rubuce ma littafin sun haka ne suka faɗa. To haka tunda ba musulunci, inda za su yi adalci, ya za ya ga 'yan ɗariƙu suna gogoriyo za su maka, me za su je su yi? Eh, sun je baya kansu. To har da shehunansu fa, musamman in gwamnati ce za ta ce ga wani allowance kaza, ya je za su je aikin haji, ku koya me ku koya, ku ce ba zunubi ba lada. Wannan magana ƙarya ce.
Kara ma imani.
To jama'a, hatara, ku yi hatara da sufaye a Islam, ba su da addini. Ku yi hatara da Shi'a a Islam, ba su da addini. Duk mai addinin Musulunci, wallahi ko a mafarki bai kamata ya zaton zai soki Alkur'ani kuma a ce mar musulmi ba. To ba sa zagin Alkur'ani? Ba da ya nuna Alkur'anin ya ce wai zai yi misalin falsafa, wai kwalbar turare da ba samu ba. To ya iya nakasa ƙur'anin? To jama'a, komai nisan dare gari zai waye. Kuma abin da suke tsammani, abin da shehunansu suke gaya musu, in an mutu ma ba tashin alkiyama. Duk wani ba ma gujar Rasha ko na China, za ka gansu kere-kere ne, gine-gine, zana hanya, waye, amma tantagarya kafirai ne, ba su yadda bayan mutuwa akwai tashin kiyama ba.
Allah ya kara ma.
A rubuce, a aikace. Ko suna sallah? Ko suna azumi? Ko suna ganin darajar mai sallah? Ƙasar Rasha kafin rushewar tarayyar Soviet, sai da smogal ake shiga da ƙur'ani, ba dama ka shiga da Alƙur'ani. Musulmin ƙasar kuma ƙasa-ƙasa ne, an danne su da ƙarfin mulkin kafirai. Sai sun haƙa rami su hure shi kamar za su yi saƙa tabarma karaunu, sannan 'ya'yansu su je suna karatu Alƙur'ani a ƙasa, saboda mugun sharrin gwamnatin kwaminisanci. Allah ya tattara su, ya tattara su, ya fasa tarayyar Soviet, sai ga daulolin musulunci sun fito: Tajikistan, Kazakistan, Kazakistan. Ko an yi haka ko ba a yi ba, komai nisan dare. Sadaka jama'a, mu riƙe Alƙur'ani da kyau, mu karatu, kar ku zamanto kayan banza. Miyagun 'yan siyasa su zo su ɗebe ku, su ba ku wani kuɗin banza, ku dinga ihu a gari kuna ce sai kayi. To kai ɗan sai kayi, ka ce kai kanka sai kayin mana. Me yasa ka ƙi cewa kai ne za ka yin? Sai ce ai shi bai yi sakandare ba. To waye hana ka? Shaidan. Allah ya kiyaye mu. Jama'a hatara, Ita gaskiya ba wai daɗi ne da ita ba, amma kuma ba abin da ya kai ta daɗi a duniya da lahira.
Allah ya biya da aljanna malam.
Allah ka ƙara mana imani, ƙara mana miƙa wuya ga dokokinka na addininka. Inna dina inda Allahil Islam.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Wayan suna cika Alhaji Sani ya cika naci. To Muslim Muslim ɗin nan ya faɗa, ya faɗa. Wai har yanzu bai daina faɗa ba. Ai ni ba zan daina faɗa ba insha Allah, da kalmar shahada zan cika da yardar Allah.
Da ƙara imani.
Allah ce inna dina, tabbas addini, inda Allah, a wajen Allah, al-Islam shine musulunci.
Allah ya kara ma lafiya.
Inda wanda ya isa a duk duniya ya faɗi gurin da al'ummar musulmi ta yi taro ta ce a naɗa wa Islam suna. To waye ambaci addininsa musulunci? Allah, wanda baya kuskure.
Allah ya kara ma lafiya.
To ne da Allah na yadda, ni ma kuma addinin Allah nake bi, ni musulmi ne. Yawwa, in ka ce na hau maka ka, in ka ji wa'azi na rufe. Wallahi maganar musuluncin nan, wallahi tallahi ba da wasa nake ba. Kuma wanda yake musulunci ba da gaske ba kafiri ne, ya fi arnan kan dutse kafirci, don shi munafiki ne. Munafukai kuma Allah ya ce innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya mana tsari.
Allah don kar munafukai su shammaci mutane, kaga mutum tartartar ya shiga masallaci ashe arne ne, ko ya tattaka maka kafa za a shiga jirgin sama zuwa Maka, ashe kafiri ne. Ko a ji ana dawafi sai dinga komawa da baya-baya, wai shi ya ga ya shiga rububi, saboda shi ba musulmi ba ne. Ko ya je maka da wata 'yar darduma kamar tafin hannu, wai shi ƙasar Maka a gurinsa ba ta da tsarki, in zai sa goshinsa a ƙasa sai akan 'yar wannan dardumar tasa. To darduma akan wace ƙasar take? Ta Maka ɗin ko? To kaga zama zuwa makansa ba amfani, kuma ba a kansa aka fara zuwa Maka ya zama ba amfani ba, dan a Maka ɗin su Abu Jahal suka rayu, ba ma wai su zo su tafi ba, suna nan a garin, amma zaman makantin da ba Islam ya amfane su. To saboda haka mai zagin Maka saboda jin haushin musulunci, to ya yi wahalar banza, kuma wallahi ba zai iya hana musuluncin ci gaba ba. Akwai ranar da ɗimin kafirai da munafukai da fasikai yi ɗimi, Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙaura daga Maka ka tafi Madina, kuma Allah ya san zai dawo da shi kuma zai ci Maka ɗin. Ko ba a yi hijira ba? Daga ranar hijirar ɗin zuwa bana an sami shekara 1400 da shekaru 47. To jama'a albashirinmu, yanzu ba na kafiri da yake komai rashin kunyarsa da zai zo wajen ma'aikatan shige da fici na ƙasar Maka ya ce sai shi arnewa ne, a ce to wuce. Ko Jidda zai iya shiga Maka? To kai su Abu Jahal ana wuta, amma ga Maka nan ana ɗawafi da mutane dandazo musulmi daga ko'ina cikin duniya, ko kafirai na so ko ba sa so. Ga 'yan irin fake-faken su Trump ya zo ya ce wai taron da ake ɗawafi ya yi yawa, sai an tsayar, suka ƙera corona. To wa ya ga Ka'aba jiya yadda ake ɗawafi?
Mutane daga ko'ina cikin duniya ana ta sauka. Mu ma Allah ya ba mu iko, Allah ya maimaita mana. Wanda Allah bai bashi ba, Allah ya buɗa masa. Wanda ba su musulunta ba, Allah ya sa su musulunta. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Ba a iya yaƙi da musulunci, domin addinin Allah ne, kuma shine ya ce inna dina inda Allahil Islam. Jama'a, ko a masallacin nan yana ba da misali ya fi so kam. Ba za a ce kar mai sallah a nan ba, ba a bi mu ruku ba, an ce a kashe mu ba. To wayansu duk da wanda suka yi wannan yankurin mata suna wuta wayansu. Domin kuma gashi muna cikin musuluncin, kuma muna wa'azin musuluncin, kuma Allah yana kai shi kusa da nesa.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
To duk wata kutungwila da munafinci da shige fice na masu barna, to in suna yin abin ne suna ce ai shiru ka aji, ai shiru ka aji, sai Allah tona asirin abin da suke sakawa a ransu. Ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke yi su bice hasken Allah na musulunci bi afwahihim, da farfagandar bakunansu. To an sun yi wannan nufinsu kenan, to Allah ya ƙi. Wa ya aballahu, kuma Allah ya ƙi wani ya dakusar da musulunci ya shafe shi, Allah ce ya ƙi illa an yutimma nurahu. Abinda Allah ya da shi sai ya cika haskensa na musulunci. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so, to Allah yana so. To na Allah ne mai
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ɗin nan mahalicin kowa da komai, duka mutalikai mun san shi. Mu mun faɗa mun san Allah ne mahalicin kowa da komai. Munafukai sun faɗa ba da gaske ba. Kafirai sun ce su ba su yadda ma akwai Allah ba, amma fa da baki, a ransu fa sun san da maganar. To huwa allazi, Allah shine wanda arsala rasulahu bil huda, ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shari'ar Allah wa dinil haqqi, da addinin gaskiya. Kaga akwai na ƙarya ke can. Liyuzhirahu, dan Allah ya rinjayar da Islam din ala dini kulli, ga duk wani abin da aka ce addini addini, yahudanci, waye waye, sai musuluncin ya rinjaye shi. Walau karihal mushrikun, ko da masu haɗa Allah da wani mushrikai ba sa so, sai an yi.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan me? Dan haka Allah yake nufi. Ta jama'a, kun san idan 'yan siyasa suka fara buga kuge suna rawa da baza, to za a mai da bara sabuwa. Sun yi zagi, sun yi zagi ga malamanmu tun su Shehu Usman bin Fodiyo a wannan nahiya ta Sudaniya, da wanda suka zo suka yi aran gama da tura mulkin mallaka su Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, da babban almajirinsa da ya ce kai ɗana na fari, wato a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, sun buga da su, kafiran fasikan mushrikan sun haɗi, kuma Allah ya ɗaga addini. Wala je da naga yadda ma sai da Hassan Jingir yake karatu, yadda ƙasar za ka yi sallama a gida ka gan shi. Yawa, amma wanda ya jahilci addinin Allah, ko yana garawa a duniyar nan banza ne. Aljahiluna famauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya.
Allahu akbar.
Wala wanda ya jahilci musulunci ya iya zagin alqur'ani, ko ce shine ma Allah, Ko ya ce ba tashi alkiyama. In ana kiran sunan jahilai, sunan wayannan ba shine ya fi taɓarɓarewa ba. To Allah ya ce da irin wannan tashin da suka yi fa mauta gawa ce qabla mauti, tun makan su mutu a turbuɗe su. To amma wal alimuna, masana addinin Allah, fa'alam annahu la ilaha illallah, wanda Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato ka tabbata akan iliminka wanda yake annahu, yadda lamari yake, la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah.
Allah ya kada aljanna.
Sai Allah ya nuna wannan kalmar shahada din dai ta ratsa zuci da baki da aiki, ba wani abin da yake kayar da zunubai kamar sa. In ka jana qualification din wani kaza kaza, to qualification din Allah ya wa mutum gafara ilimin tauhidi. Da ka yace falam annahu la ilaha illallah, ka tabbata akan sannan ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu, yadda lamari yake, la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. To wannan ka cancanci gafara Allah. Wastaghfir li dhanbika,
Allah ya kara ma lafiya.
ka nemi gafarar zunubanka. Khilaful aula na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda kafirai da mushrikai suka riƙa ce ya zo ya raba iyaye da yaya, ya yi kaza, ya yi kaza, al'adun da aka sama uwa da uba kaza kaza, duk ya ce ba kyau. To bata musu ran nan da kai, to ka ce Allah ka yafe min, wanda ma bai fahimce nan ba, ko da ya bata min rai na fusata, ka yafe min. Don kalmar shahada ta riga ta tabbata, wastaghfir li dhanbika. Duk wani wanda Allah zai wa gafara, kada ku ji da wai sai tauhidi ya zauna, sai mutum ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, ya zama mumini in namiji ne, sai ta zama mumina in mace ce. Suka cancanta a ce Allah ka gafarta wa wane, Allah ka gafarta wa wance. To sai muminai, sai ce walil mu'minina wal mu'minat. Wa ake nema wa gafara? Mumini namiji da mumina mace, in ji wa? In ji Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan mutum kada ce sai yana Najeriya, in an fara azumin Ramadana zai gudu Turai ya je cikin anna a sha ruwa da shi da rana, don ka baba da gwaggwa da inna su gan shi. To wallahu ya alamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah na ganin duk majuyarku wa mathwakum da inda kuke zaune. To in ba hauka ba, ya za a ɓoye wa Allah?
Babu, malam.
Akwai wani gida nawa ne a Abuja, na zama na kusan ban shekara ba dai da saya da kuɗi na na halal. To ina zaune a wannan gidan nawa na nan Jos, wallahi malam, da aka samu wani abu na irin CCTV nan na can da wani yaro na zo kamun a waya, sai ina ganin ga mutanen da suke giftawa a gaban gidan, ni ina ja gida na Abuja. Jama'a, gwanayen duba waya za a iya haka? To ba mu mutane ne muke yi ba, da ƙirar tata da waya duk ba ɗan adam ba ne. To Allah kuma shine zaka ce bari ka je wani guri ka ɓoye bai ganka ba. Ilimin ƙera waya da waye wa yake bayarwa? To wallahu ya alamu mutaqallabakum wa mathwakum. Da Allah za mu aikin bauta Allah mu yi da gaske da zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Kuma nawa ya nawa da ni kaina. Da Allah mu tsaya mai wa'azinmu dan Allah. Da Allah kar mu dinga waiwayawa, wane ya zage ka, wane ya ce Tinubu kake wa kamfen kaza kaza. Na ce sanda ka ji ya ce ai Tinubu yake wa kamfen, to ya zagi gwaninsa. Idan gwanin nasa yana janjaba sallah. In ka ce gwaninka wane yana sallah, ya ka ce eh. To sai na ce muslim muslim, sai ya ce da Tinubu yake, to ya nuna gwaninsa ba musulmin ba ne. Ko ba haka ba? Kaga ya zagi gwaninsa, dan shi ya cire gwaninsa a musulmi. Na ce muslim Muslim. Ya ce Tinubu kenan. To banda nasa gwanin kenan, kuma in ji shi, ni ba in ji ni ba. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, wallahi wanda zai musulunci in bai yi da gaske ba, ya fi kafirin kan dutse asara. Don wallahi ga na kafirin kan dutse da munafiki. Innal munafiqina.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
To Ubangiji ya ce innal munafiqina, lalle munafikai masu musuluncin baki, kafircin zuci. Allah ce ga halin da suke ciki in ba ku sani ba. Yukhadi'una Allah, wai a ganin su suna wato yaudarar reniya ne tsakaninsu da Ubangiji. Wa huwa alhali Allah khadi'uhum, mai mayar musu da yaudarar su kansu ne. Yaushe za a yaudari Allah? Ya za a yi wa Allah wayo? Allah ce ga yadda za ku gane su, suna zuwa masallaci, amma fa idza qamu ila salati, in suka miƙe tsawa ga sallah, qamu kusala, za su tsaya ne da lalaci haka, kamar da ke shi a baya, kawai haka ya jingina da jikin nasa, kawai haka. Ito ba da gaske yake sallar ba. Allah ya tona ma asiri tun kan yayi wannan tsayuwar banzan. Qamu kusala, sai su tsaya a cikin tsarin lalaci. To me ya kawo su sallar tunda ba su yadda a ransu ba? Allah ya tona asiri ya ce yura'unan nasa, mutane suke nuna wa wai su ma musulmi. Riya ce, ba ta Allah ba ce wannan sallah. Yura'unan nasa, suna nuna wa mutane ne wasu ma musulmi ne. To a can zuci fa Allah ce a zuci wala yadhkuruna Allah, wallahi ba sa tuna Allah. Wannan tsayuwar duk da ka gani ba dan Allah ba ne, kai ake wa burga. Mutum ko baya da wuta, baya da aljanna. Mutum baya rayarwa, baya kashewa. Dukkan talikai ba mai rayarwa, ba mai kashewa sai Allah. To ga ka nuna mutum kayi sallah, baya da wuta, baya da aljanna, ba zai arzuta ka ba, ba zai talautar da kai ba, ai wancan aikin banza ya kai aikin banza.
Allah ya kara ma lafiya.
Wala yadhkuruna Allah, ba sa tuna Allah illa qalila, sai kaɗan in taɓa shi. Suna jin ana ce da abin da ya same ka ko ka samu daga Allah ne, to in ya sukuto ya faɗi pop sai ce wayyo Allah. To ya tunawa kenan, sai da ya juya ya maru, a nan ne zai kira Allah illa qalila, sai kaɗan. In ya talauci ya ce matarsa ce bai yi sa'a baya auro mai tauya. Tauya na arzutawa, tauya na talautarwa. Ko kuma ya ce shi matarsa wannan ta arziki ce, ka a taɓa mar uwar gida, ko ka a taɓa mar kwari, ko kar a taɓa mar amarya, ko kar a taɓa mar tsaka-tsaki. Ya idansa ya ja, ya sa ka damu da tsaka, ya ce ita ce arzikin gidan can nasa ba, kuma ma wannan ɗin ƙarya ne. Manin razzaƙu Allah, Allah ne mai arzutawa. Manil muhyi, wake rayarwa? Allah ne. Wallahi da yadda munafukai da kafurai suke so ne, wallahi da na kashi na watakila da ya fari a kabari, don ba sa son su ganni da rai. To amma tun da kwanan bai kare ba fa, nan gani nan bari. To ya jama'ar musulmi, dan Allah mu rabu da kowa mu kama Allah. Wallahi ba mai arzuta mu, ba mai talauta mu sai Allah. Ba mai ba mu lafiya, ba mai kwacewa, wallahi sai Allah. Wallahi da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Ba mai bamu sai Allah. To ku 'yan siyasar Najeriya da ta ƙasashen waje, me yasa ba za ku dawo ga Allah ba ku huta da masifa? Wai mutum da rashin hankali wasu ya ce to tun da wane yana kan gwamnati ko wane shine kwamishina ko waye, ya ce zai je biya kuɗi, ku je ku yi zanga-zanga ku zage shi don ku ɓata masa suna, don ku ɓata masa suna don kai ya yi ko. To wannan ɗan siyasar ne ya iya cin zaɓen ba a zage shi ba. To duk da zagin, amma inda rabo ya cin ko bai ci ba. To waccan wahalar banza haƙina. Wallahi da 'yan siyasa za su fahimci ni, wallahi ga hanyoyin neman farin jini. Mu ji labari duk inda kuka taru kuna shawara yadda Najeriya za ta zauna lafiya. Jama'a, lokacin da aka baturen Amerika nan ya zo ya harbe wayansu mutane da shi da yaransa a babban birnin jihar Plateau, Jos, garin nan ya yi tanjan-tanjan ko bai yi ba? Wallahi da irin mutanen banzan nan aka samu ba tauhidi, kowa fita zai yi a guje. Akwai wani gari nan a jihar Kaduna, menene menene ake kiransa, a mako guda kafiran da ba su fi mutum 50 ba suka kori mutum 60,000 suka bar garin. Ba addini. Kuma da yawancin gurin da kake ji ana ce ai yan ta'adda ne, bandit ne suka zo, wani gurin ba sa fin 30 da yan baburansu, sai su kori gari mai mutum 1000. Sai ba su san Allah ba. Kowa da ya ce tak da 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 da, yana taya mai korarsa kashe kansa. Wanda ya rintuma a guje ko haka aka bigi kafar sai buga kansa kwab a ƙasa, ya taya mai korarsa kashe kansa. Allah ya kiyaye mu. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Wato mazala ya yi addu'a mai gayar mahimmanci, duk addu'o'insa haka suke. Ya ce rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi. Allah ya jikan mutumin da ya san matsayin kansa. Kai da musulman Najeriya sun san kansu, kamar yadda mu da muke koyan karatun tauhidi, alkur'ani, hadisi, fiqhun musulunci, Allah yake fahimtar da mu muhimmancin kanmu. Wallahi wani cin kashin da ba a yi ba. Haka ne? To mutum bai san kansa ba. Kawai mutum ne ya haifi 'ya'ya sun riƙa sun girma, amma ba wanda uban ya isa ya ce je ka ɗebo ruwa ka kawo gida. To zuba mara ido za ka gan shi a gidan wani, ya je yana jira ya fito ya ce ranka ya daɗe. Ya ce ya in ya zo ya ce ana ce ranka ya daɗe, sai tsare gida. Ƙarshen banza kuna zo na ya ba ku share nan ba, amma hawa shi ne babansa ba, kuma ya ƙi ɗauko babansa ruwa a sha. Gashi a ƙofar gidan sa'ansa yana shara. A ranar lahira ana bin sabashin ɗauko ruwa ga mahaifinsa da mahaifiyarsa da bai yi ba. Allah ya kiyaye mu. Wannan bai ba ku mamaki ba? A to kun ki cewa komai. To kuna tsamman shi ɗaya ne? To mutumin da ya zamanto consultant na likitoci, ya tattara nasa ya nasa ya bar ƙasarsu ta Najeriya ko ta Sudan, ya tafi Ingila, ya ce zai wa tsofaffin Turawa aiki. Aka ce dan me? Ya ce can ya fi albashi. A ina aka sa ka a firamare? Ya ce a Najeriya. Wa ya biya maka kuɗin firamare? Ya ce baba da baba. Yanzu da ka ci first class, Turawa sun ɗauke ka a rabon likitancinka, banda uwarka, banda ubanka, banda mutanen ƙasarku. Sannan kuma wayansu sai suna cewa wai 'yan Najeriya wai malalata ne. Wallahi ƙarya suke. A Ingila kawai wani rahoto ya fito daga bara waccan zuwa bana, ɗan Najeriya gogaggen likita guda 4,000 sun bar Najeriya sun koma Ingila.
4,000 sun je neman abinci. Kuma an ka je Ingila kana neman ƙosasshiyar gwaza, aikin ja ne. Three star, three star na irin hotel hotel ɗin nan. Wallahi na je tara wai an ɓamɓare masara, wai an dafa ta, wai kayan daɗi. Three star fa, ka ɗebi masara ka zuba. Mu kuma gashi nan mun bata goyo goyo a Najeriya. Shi wannan likitan da aka ce ƙasar ku ba albashi, dawo London ko dawo America, wallahi komai rashin kunyarsa bai sai ci kuɗin Turawa bai yi aiki ba. Ko zai yi? Idan suka waina shi yadda kasan an tada injin niƙa mai niƙan nan wuru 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 wuru, wallahi ko lokacin sallah baya da shi wadatacce, baya da lokacin bacci wadatacce. Ana ce daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Bature dan tsaba sharri ma bai yarda ya dinga biyan ka albashi wata ba, wani kowace sa'a. In ka yi ga kuɗi, ba ka yi ba babu. No work, no pay. Ai wani mai bakwala ya faɗa haka a Najeriya, ko bai faɗa ba? To a gurin Turawa ya koyo. Sai su zo su kasa aiki a ƙasarsu, sai su je ka ga ɗan Najeriya a tsaye. Turawa suna ce wa'annan sun saba da wahala aiki, amma a aikin banda uwarsa, a aikin banda ubansa, a aikin banda ƙasarsa, a aiki banda Islam. Tara shi a ce musu duk ku ta ku dinga wa tsofaffin matan arnan Ingila wanka, ta muku kashi ku wanke, first class.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba daɗi amma ana yi. Jama'a, duk wanda zai ji gaskiya ya dawo. A ta'ibu mina zambi kamar la zamba lahu. Wanda duk ya gane gaskiya ya dawo, ya ce wallahi na fahimci wa'azin na dawo. Kan baba da baba su bar duniya, in Allah ya da sai na je na yi jinyarsu, sai na je na taimaka musu da shawarwari, abin da na samu sai na je gidanmu na koyar da tsafta. Don mu dama mu masu tsafta ne, tunda mu musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir.
وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Ba mai tsafta kamar musulmi duk duniya. Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wa thiyabaka, kuma tufafinka, fatahhir, ka tsarkake tufafinka, ba najasa ba dukunkunewa, kuma kar ya zama da kuɗin sata aka yi ɗinkin, ba da kuɗin fashi ba, don inda kuɗin sata komai wanke tufafin ba ya da tsafta. Wasu ya baka faɗa hir wa rujiza, abin da ya shafi gunki, fajur, ka ƙaurace masa. Dama annabi ba tare da wayannan abubuwa. Kuma mutunci madara, don masu mutunci ba su kai kaman annaba ba, annabawan ba kaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce masa to wajen kuma daraja ka, wala tamnun tastakthir, kar ka yi kyauta dan ran da za a ba a saka kai ma a ƙara maka, kar ka yi wannan, makamin ka yafi gaban haka. Amma al'ummar musulmi mu muna da dama mu yi kyauta dan a ɗan ƙara mana, mu ba mu yi laifi ba, amma annabi Allah ya hana. Don me? Ma'an sai da Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Wani babban duniya can arewacin can, ba su da nisa da Nijar. Wato sarkin garin, akwai irin bayan sarkin nan daga ƙauyuka na birnin za su zo su gaishe shi, dama nasa ne. Ɗaya sai ta ɗebo ɗinya a ɗan kwando ta kai, ɗaya kuma ta zo hannunta nata. Aka zo aka ce ranka ya daɗe, wannan wance ce ta kawo maka ɗinya Ya ɗauka ya ce Allah ya mata albarka. So nawa suka ce? Aka ce su biyu ne. Ya ce to randa za su koma a tuna mun. Da suka zo za su koma sai haɗa kaya kyankyan guda, wato kamar a ce da atamfa da leci da waye da waye a ciki. Aka yi wanda kuka fi so in faɗa fasil. Yawa sai aka ce, sai suka ce to ai wannan ɗayar ai baka yi mata ba. Sai ce a to wanda bai zo da sauke ni ba ɗan zai koma kuma babu ɗauke ni. Man sai ne ya karantar da mu wannan alamar rahama. To idan Allah ya maka arziki, wani talaka ya zo shi kenan sai ya je ya sa yaransa suka fafari zakara a gidansa, ya ɗauko sai ka alhaji na kawo maka zakara ne, kai ga kullum ana yanka wajen guda 20 ma, sai zo maka da zakara. To zakarar nan kana tsammani a can a ɓoye ba wata manufa? Ran da zai tafi shi ma yana son ka bashi kuɗin zakara ne ko kuwa ka ninka sau 10? Ko kaga shi idan ya zo da zakara, to abin da za ka bashi ya kai ya sai sa ma in ta ɗauro, don kai mai akwai ne. To in yayi haka a Islam ya yi daidai. Aka ce in ya samu irin marowatan na ya zo ya kawo zakaransa, dama shi kenan saura sati biyu ya kai kasuwa ya sayar ya samo daddawa da waye. Ya zo ya ce to za ka koma gida, to Allah sauke ka lafiya, Allah sauke ka lafiya. In ya sara tafiya aka ce a musulunci sai ya dawo ce to alhaji, ya ce eh, kaga da zakaran nan da na kawo maka dama ina son zan yi cefa ne, to tun da yake ban samu komai ba sai a biya ni kuɗin zakara. Aka ce to ya halatta a bashi kuɗin zakaransa. To amma annabi ba a yadda ya yi kyauta don a ƙara mar ba. Wala tamnun tastakthir, kar ka yi kyauta don a ƙara maka mafi yawa.
Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
To amma kar ka ce annabi fa bai yi talauci ba ne. Wallahi wani watan sai ya ƙare ba a ɗora tukunya a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a lokacin yana cikin halin talauci, amma bai taɓa fasa aiki ba. Masu hadisi sai su ce ba abin da yake gidan manzo Allah illal aswadaini, sai baƙin ruwa ba ko farau farau sai dabino wata guda. To kaga dan tatsina in ya tashi lalacewa, irin masu watsa magana a yanar gizo in za su kashe matasa, za su kashe al'ummar ƙasa, sai su ce ai annabi bai ci abinci mai kyau ba, bai kaza ba, sai ruwa sai dabino. To kun ji dai an yi wannan ko? To akwai rana kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani kafiri bai ma musulunta ba a yaƙin Hunaini ya zo ya ga dukiya kawai Allah ya tara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ta nan mashasha, yana mamaki. Ka san ne akan son kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kana so ne? Ya ga bargar raƙuma ya ce yana so. Sai annabi ya ce ku ɗauki raƙumi 100 na bashi. Bismillah. Bai ma musulunta ba fa. Ya ce naka ne, ya ce kaɗa naka ne. Ya kaɗa aka fitar mar da shi. Ya tsaya na ganin mamakin tarin dukiya da raƙo. Ya ce ko kana so a ƙara maka? Ya ce yana so. Ya ce ku ƙara ma 100. Aka ƙara ga idansa na raurau. Ya ce ko a ƙara? Ya ce yana so. Ya ce ƙara ma 100. Ana ƙara ma 100 nan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma tabbas kai manzon Allah ne. Wannan kyautar ba ta mai tsoron talauci ba ce. Da kun ga ba a samu kwana 30 ɗin nan bai ɗora tukunya ba, to bai kuma kyautar da tafi gagari kowane mai tiriliyan ma ba. To me yasa za ka faɗi waccan ba za ka faɗi wannan ba? Kana son ka karya zuciyoyin musulmi su yi barace-barace, to ƙarya kake.
Jama'a, mu nemi halal, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi karatu na kowane fannin sana'a, amma mu yi karatun musulunci. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu da sunan Ubangijinka, wato Allah wanda ya halitta. Saboda haka ya jama'ar musulmi, ko kun gaji ba zan daina faɗar Muslim Muslim ba. A to ai ko kun gaji, ni ba ta taku nake ba, ni ta kaina nake yi. Yawa in yaɗa addinin musulunci. Zage-zage ba addini ba ne. Wanda kuma yake addinin da wa'azin da gaske, kuma zage-zagen ba ruwansa da shi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Amma yulqaha.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ka samu bullo a cikin wayanda suna da zu harzin azim. Jama'a, da gaskiya da ƙarya daban-daban ne, da hali na gari da mugun hali daban-daban, da tausayi da ƙeƙashewar zuciya daban-daban ne, da ɗa'a da rashin ɗa'a ba ɗaya ba ne. Sai Allah ya sauƙaƙe mana mu gane, ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, ba za su yi daidai wa daida ba. Alhasanatu, abin da yake mai kyau da aka yi shi na dan Allah, fitar da zakka dan Allah, kyauta dan Allah, sadaka dan Allah, raya zumunci dan Allah, taimakawa gajiyayyu dan Allah, ba sa daidai wala sai'a da mugun abu.
Allah ya kara ma lafiya.
A ce kai duk kwaban da ya shiga hannunka to ya gama yawo, ba dama ka ci kai ma ka sakata. Ga babban mai kuɗi ya yi wujiga wujiga yunwa, ba kuɗi, aka ce ya ɓoye. Ka ce alhaji a dinga da wani ana farfesu ba ana ce, ya ce ko ba ku san darajar kuɗi ba. To kai da ka sani gashi nan ka rami, kuma kana ganin wanda yawa kuɗi mugun sabo zai zaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ce wai wankin hula ya kai wani dare, wani kuma wankin hula ya kai shi wuta. Wanda ya samu bai yi zakka ba sai ya gwammace da Allah bai yi shi ba. Allah kiyaye mu. Wani mutum a birnin Zazzau ya ba mu wani gida fili, ɗakuna sama da ƙasa, ana kiransa wane ne mai idan ganin alheri. Ya ce daga inda ya samu wa'azi ya gane, ya ce in Allah ya da sai ya ciyar da dukiya kan kwanansa ya ƙare. Ya ce yana da abokin da suke nema tare mai dukiya shi ma. Ya ce wallahi da kwanan mutumin abokin nasa ya ƙare, amaryar da ya aura ta ƙarshe, ya ce wanda yake gaba da shi karce, ya ce sai matan nan ta ce shi take so. Dama ya gina mata sabon gida ya sa ta, to sai muƙiyin nasa kuma shine a gida. Ya ce duniya kenan. Ya ce to bari ka gani, yi maza maza kan kwana ya ƙare in aika da alheri in same shi a lahira. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawan abu da mummuna Allah ce ba daidai bane. Wanda da ya zo zai yi gaskiya, ko zumunci za ka yi a danginka, wallahi idan wani ɗan uwan naka ya kwance-kwance ya zage ka ko ya maka mugun abu, in ka bi ta tasa ka daina alherin, ba ruwanka da shi, ci gaba, ba shi ma kan shi kansa kawai. In ya gama zagin ka ce to share bakin ka, gyara kumfan bakin, miliyan kaza. In ce ko shi kenan.
Da wanda ya bayar da wanda ya zagi ɗaya ne? Wala tastawi alhasanatu wala sai'a. Duk abin da muka tashi za mu yi dan Allah, mu yi dan Allah kawai. Allah kuma baya barin nasa. Idfa billati hiya ahsan. In fasarta ayoyin? To ya ba da izini. To idan an maka mugun abu, to kamar yadda raddi, amma ba ta irin wanda ya mummunan ba. Mu ɗau mai kyau mu yi. Wanda ya zage ka, kai ba shi. Wanda ya zage ka, kai ka ce Allah ka keɓo bayi. Kaga kowa nasa daban. Ko wanda ya munana maka, kai kyautata masa. Wani ba Yahude wai yana zolayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani kafiri mushriki, na manta ko Yahudi ne ko ba Yahudi ba. Duk hanyar da annabi zai je ya sallah da safe sai je sa kaya. Sai annabi ya zo ya bi gefe ya wuce. Ran nan manzo alaihi salatu wasallam da ya zo sai ga hanyar ba kaya. Idan ya dawo ce ina mai zuba kayan nan anan? Haka ce ai bai da lafiya. Ya ce to kula ka nan gaishe shi. Ya je ya gaishe shi. Ya ce da na gano na ga kayar da ake sa ban gan ka sa ba. Sai na ce bari, aka ce baka ji daɗi ba ne na zo in gaishe ka. To a nan ya musulunta. To ya tunkuɗa ɓarnarsa, shi manzo ya yi mai kyau, sai kuma ta yi amfani. Fa zallazi bainaka wa bainahu adawatun, in dai zaka tunkuɗe ɓarnan maɓarnata da mai kyau, to in haka ya haka, allazi bainaka wa bainahu adawatun, wanda a tsakaninka da shi akwai balahirar gaba, sai Allah ya canza shi ya dawo masoyi, ka annahu waliyun hamim, ya zama kamar masoyi wanda yake ƙuna zuciya in an taɓa ka. Kai wallahi kwatanta aikin alheri da alheri. Na san wani mutumin da yake akan muna wa'azi muna nuna sharrin 'yan ɗariƙa, shekararsa 11 da Malam Bala, ko sun haɗu kamar za a yi jemo ba mai ce da ɗaya kanzil. Bayan shekara 11 sai gashi na ƙofar gidan Malam Bala Yusuf. Ya ce kai, na ga wani aiki ne da kai. Na ce to wannan malamin Allah ne. Ya ce ba zai yadda ya bar duniya yana gaba da malamin Allah ba. Daga nan aka shirya. To kullum kar ku zamanto wai mai da martaninka wai wanda ya maka kan kara sai kayi na itace. To za ka iya ne? Wallahi ba za ka iya ba. Inda ɗan adam ne, to ka bar wa Allah kayansa. Mu wa ma yulqaha, ba wanda zai samu amar mugun abu ya rama da mai kyau, illal ladhina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin wa ja'al ahlana minas sabirat. Wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Ba wanda zai kai amma ka mugun abu karama da mai kyau sai wanda yake yana cikin masu rabo mai girma. Allah ka sa muna cikin su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.